Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ido ta ɗora a kansa tana faɗin, ban san ina zaka kai ni ba, amma ka sani rashin komawa ta gida a yau da abin da rashin gani na zai haifar ya fi matsalar ka girma. Don haka ka tausaya min, kada ka bari rayuwata ta lalace a sanadin biye wa son zuciyarka. Kalamanta ba sa ya ji tausayinta ba, ballantana ya magantu, illa ƙarin baƙin ciki da haushin da suka jefa shi ciki. Gudu ya shiga shararawa a saman titin tamkar wanda zai tashi sama, bai zame ko ina ba sai a bakin wani shopping mall. A gaggauce ya fice bayan ya saka motar aki, gudun ta fice bai sani ba. Shigewarsa ke da wuya ta ɗaga waya ta kira Adamu, sai dai har ta yi ringin ta gama bai ɗaga ba. Cike da jin haushi ta tura masa sako tana faɗin, kada ka tayar da hankalinka a banza, Allah ya fi kowa sanin gaskiyar abin da ke tsakanina da kai. Don haka duk matakin da zai ɗauka ka yi haƙuri, don Allah kada ka biye masa. Bayan ta tura saƙon ta yi shiru tana nazari tare da goge hawayen da ya kasa barin idanuwanta. Mintuna a tsakani ya fito tare da wasu ma'aikatan wurin a bayansa da kayan abinci niki-niki. Bayan but ya buɗe aka gama zuba masa, ya rufe tare da buɗe motar ya shiga. Kuma har lokacin fuskarsa a cure ya tayar da motar ya juya a guje ba tare da ya ce da ita komai ba. Kasancewar ta yi zama garin Kano tsawon shekaru 2 zuwa 3, hakan yasa ta fahimci inda ya nufa da ita. Kallonsa ta yi cikin wani yanayi mara misaltuwa kafin wani sabon kuka ya zo mata. Ta yi magana cikin raunin murya da zuciya ta ce, me kake nufi da kai ni gidan su Minal? Bai amsa mata ba kamar yadda bai kalle ta ba. Gudunsa kawai yake yi da mota har zuwa lokacin da ya saki babban titi ya gangara cikin layin su Minal. Sai da ya jira a ƙofar gidan sannan ya yi jim yana kallon gabansa ya ce, ki shiga ciki, idan baba yana nan ki kira min shi. Bata fita ba kamar yadda ya buƙata, sannan bata ce da shi komai ba. Illa zuƙar majinar kukan da take yi tare da goge hawayenta jefi-jefi da mayafin dogon rigar da ke jikinta. Ki kira shi na ce, ya sake magana cikin ɗaga murya tare da ɗora kallonsa akan kumburarriyar fuskarta wadda tsabar kukan da ta sha ta sauya kala zuwa ja. Ganin ba ta da niyyar fita kuma kukan take yi ba ƙaramin taɓa masa zuciya yake yi ba. Hakan yasa cikin zafin nama ya balle murfin motar ya fice. Wasu yara ya fito suka zo da gudu. Ya buɗe boot ɗinsa yana fito da kayan tare da ba su umarnin su shiga da su cikin gida. Kuma idan baban yana ciki su yi masa sallama da shi. Sai da aka shigar da kayan duka sannan ya jingina da motar rungume da hannu kansa a ƙasa yana nazarin mafita akan hukuncin da yake son zartarwa. Duk da ya sani abu ne mai matuƙar wahala, amma duk tsanani gara rayuwa da Nur a wajensa da a ce yayi rashin ta gaba ɗaya. Jim kaɗan bayan shigar yaran suka fito, innar mu na bayan su lulluɓe da zani tana leƙe don ta gane wa idanuwanta mai mutuncin da ya gwangwaje su da kayan abinci irin haka. Sharaf ta hango Jamal a bakin motarsa, baki buɗe ta fara rawar jikin gaishe shi tun kafin ya ganta shi ya fara gaishe ta. A'a, lale marhaban da zuwanka, Allah sarki, ashe kai ne da wannan tagomashin alheri har haka. Sai a lokacin ne hankalinsa ya dawo jikinsa, ya kai kallonsa gare ta yana murmushin yaƙi kafin ya bar jikin motar cikin sanyin jiki ya isa inda take ya risina kansa a ƙasa ya shiga gaishe ta. Ita kam tuni ta riga shi kai ƙasa tana godiya ba tare ta amsa gaisuwar da yake yi mata ba. Baban yana ciki kuwa? Yayi tambayar kansa a ƙasa. Bayan ta gama yin godiyar shi ma ya ce babu komai, ai wa kai ne. Ai ka san malam baya zama irin wannan lokacin, sai dare ake samun sa a gida. Sai dai idan ya dawo a sanar da shi ka zo, shi ma ya kira ka yi maka godiya. Ai mu ne da godiya, mun gode sosai wallahi. Allah dai ya biya ka kawai, ya ƙara muku zaman lafiya da Amina. Amin amin, ya amsa kansa a ƙasa kafin ya ɗago idonsa ya kalle ta cikin girmamawa ya ce, tare nake da baƙuwa, za ta shiga ta zauna kafin zuwa daren sai na dawo mu yi magana. Haba haba, ai babu komai wallahi, an zama ɗaya. Ta shigo ta zauna mana, ai kai ma gidanku ne, kuma kana da ikon kawo duk wanda kake so ya zauna a cikin gidan nan kamar yadda Amina take da iko da shi. Har cikin ransa ya ji daɗin furucin innarmu, hakan ya ƙara masa ƙarfin gwiwar miƙewa. Ya isa gefen da Nur take zaune ya buɗe mata ƙofa. Ido cikin ido suka kalli juna tsawon sakanni 2 kafin ya numfasa cikin wata kalar murya ya ce, fito ki shiga ciki, zuwa dare zan dawo mu yi magana. Sannan innarmu tana ganin su don ta kasa ɗauke idanuwanta daga kansu cike da bin ƙwaƙƙwafin gano wace ce tun kafin ta iso, don har da leƙawa ta gilashin ta yi da zummar hangota tun a cikin motar. Sai dai kasancewar ba a ganin na ciki ta wajen yasa dole ta bar zira wuyanta ta mayar da kallonta saman motar. Kirjinta ne ya buga saboda ganin Nur ta fito daga motar. Baki buɗe ta ƙura mata kallo har zuwa lokacin ta ƙaraso gabanta, ta durƙusa har ƙasa tana gaishe ta. Cikin kaɗuwa da zaucewa innar mu ta riƙe ƙugu tana faɗin, uban wa ya dawo da ke cikin gidan nan? Nur bata ɗaga kanta ba illa sabon hawayen da ya shiga ban fuskarta. Jamal ne ya yi ƙarfin halin isa wurin cike da mamaki, ya zuba wa innar mu kallo kafin ya ce, ita ce wadda na kawo a jiya kafin baba ya dawo mu yi magana. Dakata yaro, ko dai ka manta nan gidan iyayen Amina ne matarka wadda kake aure? Ina sane ba mantawa ne ba, kuma kin faɗa ina da iko da gidan nan kamar yadda Amina take da iko da shi. Amina da kai Daban, sannan wannan tsintacciyar magen daban. Saboda haka ba za ta shiga cikin gidan nan ta zauna mana ba, dan ba mu haɗa komai da ita ba. Hasali ma babu wanda muka taɓa gani a cikin danginta. Shi kansa mai gidan ya ɗebo mana ita daga baya ya gano kuskurensa akan riƙon wadda bai san komai akan asalinta ba. Saboda haka ka kwashe ta kamar da ita inda ta fito tun kafin malam ya dawo ku jawo mana wata sabuwar fitina. Shiru ne ya ratsa tsakani bayan maganarta saboda sabon ɓacin ran da innar mu ta cusa masa. Bai ce da ita komai ba, tsabar kimar Amina da ke ransa sannan da darajar sarkantaka da yake kallo a idanunsa. Tashi mu je, abin da ya faɗa kenan kafin ya bar wurin ya faɗa motarsa yana bata wuta. Nur ta miƙe ba tare ta ce da innar mu komai ba, ita ma ta bi bayansa. Hakan ya ƙara rura wutar tashin hankalin da innar mu take ciki. Ta shiga tsine wa Nur tare da miyagun lafuzza iri-iri sai wanda bai zo cikin bakinta ba. Har da ikirarin duk ta sake ganin ta a ƙofar gidan to hukuma ce za ta raba su. Kin san shagon baban ne? Nur ta yi banza da shi har suka hau babban titin Jogana suka miƙi hanya zuwa kasuwar da baban Amina yake zama, saboda ya san kasuwar da yake zama tun zamanin yana neman auren Nur, amma bai taɓa sanin wanne ne shagon da yake aiki ba. Sai da suka je bakin titin kasuwar ya samu wuri yayi parking, sannan ya ɗaga wayarsa ya kira baba. Sai da wayar ta kusan tsinkewa sannan ya ɗaga. Cike da jin daɗi Jamal ya amsa sallamar da ya yi masa cikin mutuntawa. Bayan ya ɗauka suka gaisa tare da sa albarka ga Jamal ɗin da yi masa addu'ar ƙarin zaman lafiya da Amina. Bayan ya gama tambayar Hajiya da saƙon gaisuwa gare ta, Jamal ya ce, "Baba, akwai maganar da nake so mu yi da kai." To shikenan, ai babu damuwa, zaka iya zuwa da dare, idan na koma gida sai mu tattauna. Sosa kansa Jamal yayi kafin ya ce, "Yanzu haka ina bakin kasuwar ku baba, idan da halin fitowa ko za mu tafi gidan tare, saboda magana ce mai matuƙar muhimmanci za mu yi." To babu komai, ka jira ni yanzu zan fito sai mu tafi. Jamal ya katse kiran yana kallon Nur da ta yi tagumi tana kallon mutanen da ke zirga-zirga ta gaban su, amma zuciyarta ko kaɗan bata wurin, don ta tafi duniyar tunanin abin da zai faru idan har aka neme ta ba a san inda ta je ba. Gashi ta cire layukanta na Nijar ta saka na Najeriya da niyyar idan ta gama abin da take yi sai ta zare shi ta adana kamar yadda ta yi a ranar da ta bar garin. A ɓangaren Minal kuwa, tsawon minti 10 bayan fitarsa tana nazarin yadda ta samu matsayin da ba taɓa tunanin za ta samu ba a wurinsa. Ashe ni ma mace ce, ta yi zancen daga ita sai zuciyarta yayin da ta shiga gode wa Hajiya a ranta da Goggo Salame da ke danne ta har zuwa kan innarmu da ke danna mata ashar akan wajibi sai ta zauna. Allah sarki babana, ka yi min nasiha kuma na ɗauka. Insha Allah zan bi mijina kamar yadda kake bani shawara. Ta ƙare zancenta na zuci tare da sauke wata nauyar ajiyar zuciya tana rintsa idanu saboda ta kasa manta rawar jikin da Jamal ya yi a kanta. Tsabar ya same ta cikakkiya bayan gyaran Hajiya. Idan ka bani zuciyarka mata wadatar da ni. Hakan yasa bana buƙatar komai sai kai kawai. Nur kuma sai ta yi saurin toshe bakinta tamkar wani zai ji ta. Kin sauri ta yi niyyar gyara kwanciyarta, babu shiri ta ɗanyi ƙara saboda zugin da ta ji a jikinta. Ta lallaba a hankali har ta daidaita kwanciyarta sannan ta rufe idanuwanta da niyyar yin bacci. Sai dai kafin baccin ya yi awon gaba da ita ta jiyo tashin murya a falo ana ta rabka sallama. Ta ƙara lafewa a cikin gadon tare da kasa kunne tana son tantance muryar mai sallamar. Cikin sauri ta zaro ido saboda jin muryar Inna Ade tana faɗin, "Matar gidan tana kusa kuwa? Inna, gana a ɗaki, ki shigo kawai." Ta yi maganar cikin wata kalar murya mara lafiya tare da tsabar jin nauyi da kunyar Inna Adan, gudun ta gano halin da take ciki har ta fahimci abin da ya wakana. Muryar Inna Ade ce ta doso ɗakin tana faɗin, "Ai na ɗauka ke ma ba nan, ganin yaron nawa baya gidan, dan na yi mamaki da mai gidanku ya ce kina ciki, dan na yi sallama ya fi 10 ban ji motsin kowa ba." Tana maganar har ta tura ƙofar ɗakin ta shiga ɗauke da wani ƙaramin kwando a hannunta. "Ban ji ba ne Inna, ai da na amsa miki saboda barcin da ya fara ɗiba ta, sai daga baya na ji sallamar." Ta yi magana tana rintse ido tare da cije laɓanta saboda yunƙurin tashin da ta yi kafin ta shigo ɗakin amma ta kasa. Bakin bedside Inna Ade ta zauna irin ta akan Minal cike da son tabbatar da abin da take zargi ta ce, "Allah ya sa dai lafiya lau kike, dan na ji muryar take kamar ta marasa lafiya." Murmushin dole Minal ta janyo akan fuskar ta sannan ta ce, "Kalau nake Inna, kawai dan zazzaɓi ne ya kama ni cikin dare har sai da aka yi min allurai." Allah sarki matar yaro na. Ashe Hajiya ta canka daidai, dan takanas ta tayar da ni na zo saboda kawai na kawo miki abin da ta dafa miki. A cewar ta ma jikinta ya bata, kina cikin kewarta. Ko iya wannan zai iya sa ki yin zazzaɓi. Sannu kin ji, Allah ya baki lafiya. Amma za ki iya tashi ko na taimaka miki dan ki ci abincin, saboda ta ce na saka ki a gaba har sai kin cinye komai na dawo mata da kololinta. Murmushi Minal ta yi mai sauti cike da jin daɗi a ranta ta ce, "Ɗan kama ni dai Inna, jikin ne nawa ko ina ciwo yake, ga baki na babu daɗi kamar na yi sati ina jinya." Ta ƙare maganar tana cije leɓe. Inna ta janyo ta cikin dabara ta kai ta jikin gadon ta ɗora mata filo ta sa a bayanta ta jingina. Cike da tausayawa ga halin da take ciki ta sake ce mata, "Wannan ciwon yayi yawa matar yaro na, na ji jikin naki da zafi raɗau, har yanzu kamar zazzaɓin bai gama sauka ba." Shiru kawai Minal ta yi Cike da jin nauyi a ranta saboda jikinta ya bata kamar ta gano abin da ya faru. Tana biye mata ne kawai a yanda take so. Me kike son ki fara ci? Akwai farfesun kaji, akwai na kayan ciki, kuma akwai taliyar Hausa. Minal ta yi murmushi sannan ta ce, haɗa min ruwan ti kawai inna, saboda bakina babu daɗi, ba zan iya cin komai ba. Kicin Inna Ade ta tafi cikin sauri, ta haɗa mata ti mai kauri don ta zabga mata madara, sannan ta nemo plate guda uku mai faɗi da masu zurfi guda biyu tare da cokali ta dawo cikin ɗakin. Cikin kulawa ta miƙa mata kofin shayin, tana fara sha ta zuba mata taliyar da Hajiya ta dafo mata da hannunta. A gefe ɗaya kuma tana jera mata sannu, sai ta shanye shayin nan tas, sannan inna ta karɓi kofin ta miƙa mata plate ɗin taliyar ta karɓa tana faɗin, kaɗan zan ci inna saboda Hajiya ta ji daɗi, amma ko kaɗan bana jin son cin abinci, bakina babu ɗanɗano. To ki ci ko yaya yake, ya fi rashin cin ko. Kaɗan ta tsakuri taliyar, Inna Ade tana matsawa har ta ci rabin plate ɗin, sannan ta karɓi plate ɗin ta ɗauko wanda ta zuba mata farfesun kajin da suka sha da huwar ruwa-ruwa sai ƙamshi ke tashi. Minal ta karɓa yawunta yana tsinkewa ta fara ci tana faɗin, wannan daɗin duk ni kaɗai inna. Inna Ade tana yar dariya ta ce, ni ma umarnin kawowa kawai aka bani matar yaro na, yanda kika gan shi a haka na gani, dan Hajiya ce ta yi komai da kanta. Ubangiji ya saka mata da mafificin alherinsa. Ta yi maganar cikin muryar kuka tana goge kwalla da bayan hannunta saboda har zuciyarta mutuncin Hajiya idan ta yayi girman da dole sai ta zubar da hawaye. Kuka kuma? Inna ta yi maganar tana yar dariya bayan ta gama faɗin amin. Minal ma ta yi dariyar bakinta a washe ta ce, abin da Hajiya take yi mini ko mahaifiyata ban samu wannan darajar a wurinta ba, don haka ban san da wani baki zan ce mata na gode ba. Abu ɗaya zaki yi mata, ki faranta ranta idan kin riƙe mata yaro tsakani da Allah, da kin yi hakan shi kenan kin gama biyanta, dan iya abin da take so kenan a wurinki. Kada ki sake barin wasu mata su ɗauke masa hankali. Babban burin Hajiyar kenan wanda yasa take sadaukar da komai nata akan samun wannan biyan buƙatar. Shiru Minal ta yi tsawon mintuna tana nazari kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, da yardar Allah zan riƙe shi irin riƙon da wata mace bata isa ta sha gabana a wurinsa ba, kuma na yi wa kaina alƙawarin zan yi haƙuri da halinsa ta yadda komai zai yi min zan jure. Nurfa tsam ta yi da ranta a lokacin da Inna Ade take zuba mata ruwan albarka, ita kuma zuciyarta ta tafi tunanin ba za ta iya jurar ganinsa da Nur ba, za ta iya haƙuri da shi akan komai, amma babu shirgin da ya kwaso Nur a ciki, don ko sunanta ta tuna ƙirjinta faɗuwa yake yi, ballantana ta tsunduma tunanin rayuwarsu kafin lokacin aure har zuwa shagulgulan biki da ranar da aka kawo ta cikin gidan. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da kai kallonta ga Inna Ade tana murmushin yaƙi tare da faɗin, insha Allahu inna, saboda dukkan abin da take faɗa bata ji komai ba, sai ki riƙe mijinki da take nanatawa a bakinta. Bayan ta gama jera mata kalolin nasihohi akan haƙuri da zaman aure da zama jajirtacciya akan kowace irin matsala, cikin dabara Inna Ade ta ja hankalinta suna ta hira har ta kusa cinye duka farfesun da ta zuba mata, sannan ta sha roman duka. Cike da jin daɗi Inna Ade ta laƙume sauran taliyar da ta rage kuma ta lashe sauran abin da ta rage na farfesun, ta je ta wanke komai da aka bata tare da juye mata sauran taliyar da ke kula da farfesun a nata kololin, sannan ta yi sallama da ita da niyyar tafiya. Minal ta roki alfarmar ta haɗa mata ruwan ɗumi a bahon wanka, sannan ta taimaka mata ta yunƙura da ƙyar ta kai ta ban ɗaki. Cikin ƙarfin hali Minal take takawa tare da ƙarfafa zuciyarta akan jin sauƙin dole kafin Jamal ya dawo, dan ta ci burin yi masa sabuwar kwalliyar da idan ya gani zai yaba ita ma ta ji daɗi. Hakan yasa ta ɗauki tsawon mintuna a ban ɗakin tana gasa kanta har zuwa lokacin da ta ji ƙarfin jikinta ya dawo, sannan ta yi wanka tare da ɗoro alwala ta dawo ɗaki, inda ta ga Inna Adan tana share ɗakin bayan ta gyare gadon tas kamar ba a taɓa kwanciya a kansa ba. A zaune ta yi sallar azahar da la'asar, ganin Inna ta fice daga ɗakin kafin ta shafa addu'a ta koma bakin madubi ta shiga tsara kwalliyar tarban Jamal. Duk da wani gefen zuciyarta yana hango mata rashin kyautawarsa akan barinta da yayi daga siyo abinci ya dawo har zuwa lokacin bai dawo ba, amma ta yi masa uzuri saboda yanda ya nuna mata kulawa kafin ya fita. Tana ji a ranta bai yi hakan da gangan ba, ta ɗora laifin akan watakila wani babban uzuri ne ya danne shi wanda ya hana shi dawowa cikin lokaci. Bayan ta gama shirin ta fito fes cikin wata sabuwar shadda golden color mai ɗinkin doguwar riga ɗauke da aikin baƙin zare da golden ɗin, sannan ta feshe jikinta da turaruka tana baza kamshi ta fito falon ganin Inna a falon kwance. Fitowarta ya sa Inna kai kallonta a kanta tana faɗin, masha Allah tabarakallah, yaro na yayi sa'ar mace mai tsada a gidansa. Murmushi kawai Minal ta yi ta isa inda wayarta take caji tun daren jiya har lokacin, sai dai ganinta a zare zuciyarta ta tabbatar mata Jamal ne ya cire bayan cajin ya cika. Zama ta yi da wayar a hannunta bayan ta kunna musu TV tana yar dariya tare da faɗin, alamu ya nuna Inna kin fi son yaronki a kaina kamar yadda Hajiya ta fi son ki a kansa kenan ko? Gaba ɗaya suka sanya dariya daidai lokacin da ta hau WhatsApp ƙarar saƙonni suka dinga shigowa cikin wayarta. Hankalinta kacokan ya koma kan wayar, musamman saƙon wata ƙawar Nur da ya ja hankalinta kai tsaye inda take tambayar ta yaushe Nur ta dawo. Ƙirjinta ne ya buga sosai cike da jin haushi ta fita daga saƙon ta koma Bin groups, amma hakan bai hana ƙirjinta ci gaba da bugawa ba. Ranta ɓaci ta koma TikTok, tsabar haushin tambayar da Sumi kawar Nur ta yi mata. Ta shiga niyyar da TikTok ganin abubuwan da za su rage mata takaicin Sumi, sai dai kamar haɗin baki tana shiga da bidiyon Jamal da Nur ta ci karo, inda suke rungume da juna suna kuka. Babu shiri ta zaro ido har da goge su da niyyar gani daidai, kada a ce gizo suke yi mata. Hannunta a ƙirji ta bi comments ɗin da take jin kalaman yabawa da jinjinawa akan irin zazzafar soyayyar. Cikin sauri ta fita bidiyon ta ja shi sama, wanda ya biyo bayan sa ma su ne a lokacin da Nur ta kwaɗa masa mari tana kuka tana faɗin, "Da za ka zamo ajali na yanzu nan zan iya yafe maka Jan, kuma har gaban Allah, amma wallahi ba zan taɓa yafe wa kaina ba matuƙar ka kashe kanka a kaina. Ina son ka Jan, kai ma ka sani wallahi ina son ka." Faɗuwar da ta yi a jikinsa ya yi daidai da zaburar Minal tsaye dafa da ƙirjinta da ke dakan lugudan tara tara. Idanta a kafe akan wayar cikin fitar hayyaci tana faɗin, "Tabbas ba zan iya haƙurin zama da shi ba, saboda kishinta zai iya kai ni kiyama babu shiri matuƙar abin da na gani ya tabbata. Inna lillahi, menene kuma ya faru?" Inna da ke kallo kalaman Minal suka farauto hankalinta da ke kan TV zuwa gare ta. Da sauri ta isa gabanta da niyyar riƙe ta, daidai lokacin da Minal ta wurgar da wayar ta da bango ta tarwatse gaba ɗaya. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana, Minal ta shiga ihu da kururuwar faɗin, "Sai na kashe ta, wallahi sai na kashe ta." Ta yi maganar cikin ƙaraji tamkar wadda aljanu suka taka kanta. Ta shiga fusge-fusge da niyyar ficewa falon. Inna Ade tana rarrake ta cikin tashin hankali ita ma, don tsabar hana Minal fita har zanin ta ya kwance ta koma daga ita sai buje, amma ko kaɗan hakan bai dame ta ba. Da ƙyar da gumin goshi Inna Ade ta samo kan Minal da kalaman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tana yi tana maimaitawa a bakinta tare da tofawa Minal ɗin har ta zube a ƙasa ta fasa yunƙurin fitar, tana wani irin kuka mai tsuma zuciyar wanda ya saurara. "Ba zai yiwu ba Inna, wallahi ba zai yiwu ba na zuba idanu Nur ta kassara min rayuwa ba, wallahi sai na kashe ta. Enough is enough, abin da ta yi min ya isa haka nan Inna, ba zan lamunci wasa da zuciyar take sanye min ba. Na rantse da Allah ni ce zan kashe ta da hannuna." Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lafuzan ba su yi daɗi ba ko kaɗan, ba furucin mumini mai imani ba ne. Maganar Inna Ade kenan a lokacin da ta samu ta rufe ƙofar falon da makullin da ke jiki, ta zare makullin a cikin kwagirinta ta mayar da zaninta ta ɗaura. Tsabar firgice tashin hankalin da Minal ta sanya ta, hakan ya saka cikin sauri ta ɗaga waya ta kira Hajiya. Babu ɓata lokaci ta sanar da ita ta zo gidan babu lafiya. Sannan ta katse kiran ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun ta yi tagumi, don har lokacin bata san akan wace ce Minal ta haukace ba, amma jikinta ya bata budurwar Jamal ce wadda ta yi wa dukan kawo wuka har Hajiya ta kore ta daga gidan, ita kuma ta dawo da ita hannunta. Tunanin da take yi kenan a ranta, saboda Hajiya ta sanar da ita komai, kasancewar ta ɗauke ta ‘yar uwa kuma abokiyar shawara. Tsawon awa ɗaya Hajiya ta ɗauka kafin ta isa gidan Jamal, amma tsawon lokacin Minal bata daina kukan da take yi ba saboda kaiwa makwara har jakar kayanta ta haɗa. Inna Ade tana rarrashinta akan ta jira sai Hajiyar ta zo a san abin yi, amma hakan bai hana ta har haɗa dukkan abin da take so a jakar ba. Duk da bata yi wata maganar da ke tona asirin zuciyarta akan makomar aurenta da Jamal ba, amma haɗa kayan da ta yi ya bayyana wa Inna Ade manufarta da shirin barin gidan da take yi. Kwankwasa ƙofar falon da aka yi ne yasa Inna Ade fita daga ɗakin cikin sauri ta buɗe ƙofar. Kallon juna suka yi da Hajiya, dukkaninsu fuskokinsu ɗauke da damuwa. Dan kai tsaye Hajiyar ta nufi ɗakin Minal zuciyarta a tsinke, saboda tunanin da ta zauna a kansa ɗaya ne, Jamal ya ji wa 'yar mutane mutunci, cike da tsoron abin da zai je ya dawo, gudun hakan ya jawo musu surutun jama'a a gari idan har zancen ya fita. Sai dai abin mamaki, tana tura ƙofar ɗakin ta hango Minal tsaye a tsakiyar ɗakin rungume da hannuwanta tana jijjiga jiki. Wani sanyin daɗi ne ya ratsa zuciyar Hajiya, duk da hankalinta bai gama kwanciya ba, musamman da ta hango jakar kayanta a gabanta. Sannan yanayinta ya nuna babu lafiya, duba da kiran gaggawar da Inna Ade ta yi mata. "Amina, me ke faruwa ne?" Nan take ta fashe da wani sabon kuka tare da rukushewa a ƙasa ta kankame jakar kayanta tare da ɗora kanta a saman jakar tana rero kukan. Shiru Hajiya ta yi na ɗan lokaci kafin ta yi tattaki zuwa wurinta cikin sanyin jiki da bugawar zuciya. "Ki faɗa min abin da ya faru, saboda ni uwa ce a gare ki ba saraka ba. Kada ki ji kunya, komai ki sanar da ni, ko na menene zan yi maganin abin idan ina da ikon yin hakan." Ta yi magana tare da tayar da ita zaune zuwa bakin gado suka zauna. Kallon yatsunta Minal ta dinga yi kafin ta gama zuƙe-zuƙen majinar kuka ta ce, "Nur ta dawo kuma Jamal yana tare da ita a yanzu haka." "Anya dai Amina gaskiya kika faɗa?" Hajiya ta yi maganar fuskarta a cure kuma idanta a kanta cike da son tabbatarwa. "Wallahi tallahi ba ƙarya na yi musu ba. Suna can suna yawo a cikin garin nan har da yin bidiyo kala-kala suna watsawa a social media." "To ke ya zo miki da wannan labarin?" "Da idona na gani suna kuka tare da faɗa wa juna kalaman soyayya." Ta ƙare maganar cikin wani sabon sautin kuka wanda ya so baiwa Hajiya dariya, amma dole ta waske tare da ƙarfafa kanta tana faɗin, "Kwantar da hankalinki. In dai ni ce na haifi Jamal ba.
Ba zai taɓa auren Aisha ba. Ya dai je ya gama bidiyon da kalaman soyayyar ya dawo ya iske ni, dan babu inda zan je, ina nan har sai ya dawo gidan nan ya same ni. Minal ta yi tsam da ranta tana wasa da yatsanta tare da share hawayen idanunta da gefen hannunta, jefi jefi tana ajiyar kuka. Ni dai Hajiya ina da wata shawara, idan da hali ki hana ta yin wani furuci a bakinta, saboda ni dai kam gaskiya na ji tsoron abin da ta faɗa kafin ki zo, dan ta tabbatar min da lallai sai ta kashe Aishar da ake magana a kanta, kuma ta ce lallai ita ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai ire-iren waɗannan maganganu suna da hatsarin gaske Amina, dan Allah ki daina yin su, ba maganganu ba ne masu daɗi, saboda ko baki yi abin da kika faɗa ba idan wani ya ji zai iya yi miki mummunar fassara. A je garin barin baki kaddara ta sa wani abu ya same ta a ce ke ce, dan haka ki kiyaye faɗar kowace irin magana ta fito daga bakinki idan har baki tauna ta ba. Ita rayuwar nan da kike gani komai mai sauƙi ne idan aka ɗauke shi mai sauƙi, saboda Jamal namiji ne, ko ba ita ba zai iya ganin wata ya ce yana so. Idan kina irin wannan furucin sai ki je ki jefa kanki cikin matsala idan har tsautsayin illar furucin ya biyo kanki. Allah ya tsare, dan ita magana zarar bono ce da ta fito ba ta komawa ciki. Sannan magana mai daɗi ma babbar sadaka ce, ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a faɗi alheri ko a yi shiru. Idan kin san kina cikin fushi bakinki ba zai iya faɗar magana mai daɗi ba, to ki daina yin magana har sai kin huce. Ina roƙon Allah ya ƙara miki haƙuri, kuma in dai Jamal ne zai zo gidan nan ya same ni, ki ga yanda za mu yi da shi. Dan gani a cikin gidan naku ina jiran dawowarsa komai dare, kuma ko a waya ban ce ki ce masa komai ba, ki bar da shi kawai har sai ya zo. Ajiyar zuciya Inna Ade ta sake kafin ta ce, ai wayar tata ma ta buga ta a ƙasa ta fashe gaba ɗaya, dan ina ganin kamar ba za ta sake moruwa ba. Bari na ɗauko miki ki ga yanda ta koma. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.